Ko dai tsoro kake ji?
A shirye nake da in fuskanci kowace irin matsala ce in dai har zan mallake ki.
Na gode. Ina ƙaunar ka.
Yaro, da wace mota ka zo?
A baba, ba da mota na zo ba wallahi.
Ok, da wannan mashin ɗin ka zo kenan. Da taƙaice dai a kafa ka zo. Isa na ganka kafar ka duk fitutu. Yar ta ɗaya tilo. Wacce na sa ta hannun jari, shi za ka zo ka nemi ka ci amana ta. Ka ɗauke ni wawai sakarai kenan ba. Wallahi ba zan yafe maka ba.
Har sai burinmu ya cika za mu aure da Sayyida, kuma ba yanzu ba, ba nan gaba ba.
Wannan ai ganganci ne da son zuciya.
Ki dakata.
Amma ka san ina ƙaunar ka.
Ki bar ki ji in gaya miki. Babu ni babu ki.
Zaka cutar da rayuwata.
Ba zan ƙara zuwa inda kike ba.
Ka nutsu ka saurare ni.
In an ce ma saurayin ɗanka ya zo a moto, za ka fita kana rawan jiki.
To ba zan gaya miki, ni kuma mutunci na kenan.
To hakika baka da kyakkyawan imani.
Inda ke ta yau da zai mun kai hoto masallaci da raba lambar waya.
Ai da irin halinka da gwara mu kai hoto masallaci.
Ta fara nuna mun hali tun daga gida, saboda ana bakin ciki, motoci na cika mun ƙofar gida, ina samun arziki.
Gadon ta yi tayo gadon.
Gadon arziki ne, har yanzu ban cika kuɗin sadakin ki ba. Har yanzu na kasa cika.
Gadon siyan ki.
Eh, na san abin dan ɗauko.
Me a cikin ranki da kika damu da ni haka?
Ƙaunar ka nake, kuma so nake ka aure ni.
To sai dai ki mutu. Mubarak, yau ana buƙatar ganin ka domin yau a yi maganar aure na da kai.
Wallahi a bakin aurenki.
Ya?